Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu salon magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu. Idan kuma za ku tuna, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Fitsarin Fako, wallafar Muhammad Tukur Garba. Inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda muka ce. Bayan na dawo gida na haɗi 'yan ƙwayoyin da Dr. Bode ya bani, barci ya kwashe ni yayin da nake tunanin Faruk ina hawaye. Ban farka ba sai da rana ta fito na yi sallah, na yi wanka, na shirya na tafi ofis. Na tarar da aiki ya taru, na shiga yinsa gadan-gadan kuwa. Can bayan misalin 10 sai Ngozi ta shigo ta ce ga likita Bode ya iso. Na ce masa ta shigo da shi. Da shigowarsa muka gaisa, na tambaye shi ya labari kuwa? To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Likita Bode ya fito da wata 'yar takarda daga cikin aljihunsa, ya ɗora ta a gabana, ya bani bayani dalla-dalla cewa dai guba aka baiwa Faruk ya mutu. Zance na ya tabbata gaskiya, kashe Faruk aka yi. Bode ya ce ga tsammaninsa abin da ya faru bayan ɗura Faruk guba ya mutu, sai aka jijji masa rauni a jika, aka tarwatsa wa gawar giya, aka ja shi zuwa gefen titi aka yar. Wannan ya sa kowa yarda da cewa giya Faruk ya sha ya hau titi yana tangaɗi, samarin birni suka jajjefe shi har ya mutu. Na yi kasake ina sauraron Dr. Bode yana ƙara jaddada min abin da na rigaya na sani. Saboda Sabo ya rigaya ya bayyana min cewa su ne suka kashe Faruku. Shaida kawai nake nema, na kuwa samu yanzu. Na kama hannun Dr. Bode ina masa godiya, na ce masa in Allah ya yarda kafin gobewar haka duk duniya za ta san kowaye ya kashe Faruk. Daga nan sai mu shirya ƴar ƙwarya-ƙwaryar walima mu yi wa Allah godiya. Na dubi Bode na ce sai dai ban sani ba, za ka yarda ka tsaya mana shaida a kotu? Ya ce ƙwarai kuwa. Daga nan muka raka shi ya koma Kano wajen ɗimbin majinyatan da ke jiransa a can. Da komawa ta ofis na yi wa Sufeto Kabir waya, na ba shi labarin binciken da Bode ya yi da alkawarin da ya yi na zuwa kotu ya zama shaida ta. Na ce masa in Allah ya yarda gobe za a yi ta ta ƙare da zarar Jamila ta iso. Allah ya sa, domin abokan aiki sun matsa game da mutuwar Madambera. Kowa gani yake yi kana da hannu a ciki. Ina ƙoƙarin in danne maganar amma abin ya fi ƙarfi na. Ka dai ƙara yin ƙoƙari Kabir, idan Allah ya yarda gobe komai zai yi daidai. Ya ce ba komai, zan ƙoƙarta. Kuma ina jin ya kamata in sanar da kai cewa mun rigaya mun sanya na'urorin ɗaukar sauti a ɗakin da Ingozi ta kama wa Jamila. Kuma mun aika da ƙwararrun jami'ai otal ɗin, don haka kada ka razana, ka gudanar da abubuwanka kamar yadda muka shirya. Amma fa ko da wasa kada ka ce za ka yanke wa kanka hukunci da kanka. Na ce masa in Allah ya yarda ba abin da zai faru, muka yi sallama da shi na ajiye wayata. Lokacin da na tuna wasiƙar da Kilishi ta bar mini a Kano, sai na gyara zama na ɗauko ta na buɗe na fara karantawa. Babi na 13. Na tabbata Jamila za ta yi mamakin rashin gani na, na je filin jirgin sama don in tarbo ta da kaina. Domin sawa na yaje a ɗauko ta a kai ta otal ɗin Daba. Ba ma wannan kawai ba, na san za ta yi mamaki da na kama mata masauki a otal maimakon in kai ta gidana. Na shiga ƙaddara irin yadda za ta kasance cikin damuwa da kuma taraddadi. Mu kam tun da Allah Ubangiji ya wayi gari, nake ta kujiba kujibar ganin komai ya tafi a daidai. Na yi wa Sufeta Kabir waya, ya tabbatar min sun yi kyakkyawan tanadi, ni suke ji. Na ce masa in dan tani ne kar su ji komai. Wajen ƙarfe 7:30 na ji waya, babu kowa a ofishin daga ni sai Ingozi, duk sauran sun tafi gida. Ingozi ko ta ce sai ta raka na har Daba otal ta ga abin da zai faru. Waya ta sake bugawa, muka dubi waya, sannan na ɗauka na ce Tahir Hussaini na kamfanin Arewa. Ya ce sama ne ranka ya daɗe daga Daba otal. Ingozi ta yi tagumi ganin na ɗaure fuskata. Sama shine direban da na sa ya ɗauki Jamila ya kai ta otal.
Kuma dama na ce masa yi mini waya da zarar sun isa. Uwar gida ta sauka lafiya kuma har ta shiga ɗakin da aka kama mata, ranka ya daɗe, in ji Sama. Na yi masa godiya na ajiye wayar. Ngozi ta dube ni, manyan idanuwan nan nata duk sun kankance saboda gajiya da kuma zulumi. Na dube ta na ɗan yi murmushi na ce, Allah ya sa Jamila ta iso lafiya, shirya mu tafi, muga ko me zai faru. Muka isa Daba Otal, kai ka ce babu wani abu na daban da ke gudana. Ba wanda zai ce akwai wasu ƙwararrun jami'an 'yan sanda da ke kula da wasu abubuwan da suke faruwa. Na ce a raina, amma ai dama haka ya kamata, yanzu haka sansan mun iso. Na samu wuri na ajiye motata, muka fito muka taka zuwa cikin Daba Otal. Ina wucewa na ga wata bakar motar Marsandi mai lamba XK 865. Na ce a raina, yau kashinka ya bushe. Muna tsaye a ƙofar na'urar da ke kai mutane saman bene. Bayan ta buɗe muka shiga, muka ce wa mai kula da ita, hawa na shida za mu tafi. Ngozi ta kama hannuna kafin ƙiftawa da bismillah mun isa. Na ce a raina, ƙaƙa ƙara ƙaƙa, yau fa za a yi ta ta ƙare. Ne ajiyar zuciya, ne wa Allah godiya da ya kawo Jamila da ma sauran dukkan waɗanda ke da ruwa a wannan al'amari. Na yi dakace don na bi shawarar Sufeta Kabir na batarwa da 'yan birnin nan sawu, wataƙila da ta yi rana. Da isar mu ƙofa ta buɗe muka fito, na ga mutane huɗu a filin farfajiyar. Biyu suna goge fulo da wata irin na'ura mai ƙara, mutum guda yana zaune kusa da wata, mutum guda yana zaune kusa da wata da aka ajiye musamman saboda fitar larura. Da yan kuwa duk da matsanancin sanyin da ake ya zauna da gashe, sai jar jamfa yana korata kwalba. Cikinsu babu wanda ya ɗaga kai ya dube mu. Babu shakka jami'an da aka sa wannan aiki ƙwararru ne ƙwarai da gaske. Muka shiga dudduba ƙofofi muna neman ɗaki na 205. Da ƙarshe dai muka gano shi, muka tsaya a bakin ƙofar na ƙwanƙwasa a hankali. Ngozi ta ƙara ƙanƙame hannuna a tsorace, sannan a hankali ƙofa ta buɗe. Ni ajiyar zuciya muka shiga, ne mamakin ganin ɗakin da ɗan duhu-duhu saboda ƙwallon tarkin mai shuɗin launi. Na yi ƙarfin hali na dake na ce, faɗuwar gaba asarar namiji. Ma haƙiƙa ko da yake na zaci afkuwar hakan, abinda na gani a zahiri ya ɗaure min kai ainihin. Yau fa ga inda wai ta zama dahir. Alhaji Abdullahi ne zaune akan kujera da kofin ruwa a kusa da shi ƙato. Abokin ta'asar Sabo yana tsaye kusa da Alhaji Abdullahi. Gabjejen hannunsa na dama na riƙe da Jamila. Kai ka ce ganimar yaƙi ya kamo bayan ta kubuce masa. Da ganin fuskar ta duk ta jigata, kuma duk da rashin isasshen haske, ina ganin hawaye na zuba daga idanuwanta. A wannan ɓangare kuma wani mutum ne mai matsakaicin tsawo, ban yi zaton na taɓa ganinsa ba, ya mayar da ƙofa ya rufe. Ya sa makulli ya kulle ya bar mabuɗin a ciki. Turƙa shi. Allah ga kayanka, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya dubi ƙaton na ce, ka ɓace kwana biyu, ko da yake na san za mu sake haɗuwa. Alhaji Abdullahi ya nufin fara magana, Jamila ta katse shi. Tahir, don Allah ka cece ni daga hannun gafalallin nan, wallahi azabar da suka gana mana ta isa. Ta yi ƙoƙarin kubucewa daga hannun ƙaton nan, amma ina. Alhaji Abdullahi ya wata ‘yar dariya, jikin Ingozi ya kama rawa. Ta ƙara ƙanƙame hannuna cikin tsoro. Ana tattakura kenan zan kai wa ƙaton nan bugu. Na ji wani wargajejen hannu ya ɗauki wuyana ya janyo ni baya. Mutumin nan na kusa da ƙofa ne. Sakatta ƙato, in ji Alhaji Abdullahi. Ƙato ya saki Jamila ran sha ɓace, kamar mayunwaci ya samu abinci an ƙwace. Jamila ta rugo da gudu ta koma bayana ta riƙe hannuna tana kuka. Barka da zuwa Tahir. Alhaji ya ci gaba da magana yana wani murmushin yaƙi. Ya yi wata ‘yar dariya ya ce, ai gara da Allah ya kawo ka. Ita a zatanta mun zo ne mu azabtar da ita, bata san tare muke da kai ba. Amma da yake Allah ya kawo ka sai ka faɗa mata ko mu su wane ne, ita ma zan riƙe ta tamkar ‘yata, yadda dai nake muku. Ya dube ni ya ce, Allah sarki, duk ta damu, ƙuruciya ke ɗibarta. Bata gane cewa rasitin nan na wurinta abu ne mai haɗari ba. Na so in karɓa in adana, amma ta ƙi amincewa. Ga alama baka sanar da ita dangantakar mu da kai ba. Dan Allah ya mata bayani ko za ta kwantar da hankalinta. Ya sake yin ‘yar siririyar dariya. Ashe za ka so in bayyana mata ko wane ne kai? Na ga idanunsa sun kankance, mamaki ya kama shi. Can sai ya murmushin nan nashi na yaudara ya ce, me zai hana Tahir? Faɗa mata mana. Ka san dole ne hankalinta ya tashi. Ga ɗan uwanta can ya rasu. Gashi kuma mu ba sannin mu ba, sannan na ce to ya isa haka. Zan faɗa mata.
Na sa hannu na ɗago haɓar Jamila muka ido da ido da ita. Na ce, rabin raina, saurara ki ji abin da zan gaya miki. Wannan shine Alhaji Abdullahi wanda ya kashe yayanki Faruk. Ya zo nan ne musamman don ya karɓe rasidan nan da ke hannunki. Alhaji Abdullahi ya kasake kamar wanda ruwa ya ciyo shi. Canye wani motsi kamar wanda kunama ta harba, Ngozi ta ƙara maƙalƙale hannuna. Jamila ta su za ta faɗi, nan da nan na riƙe ta. Ban ankara ba ƙato ya nufo ni da naushi, ya ko same ni a baki. Mu ukun nan muka yi taga-taga za mu faɗi. Allah ya taimake mu ba mu faɗi ba. Mutumin nan na bakin ƙofa ya fizge Ingozi daga jikina. Ƙato koyi wuf ya ɗauki Jamila ta shiga yin ƙara tana wutsul-wutsul, tana zage-zage, tana ƙoƙarin kubcewa daga hannun ƙato. Amma arnan naka ko ya kula. Alhaji Abdullahi ya gyara zama ya ce, haba ɗana, me ya kai ka faɗin wannan magana? Ya wani murmushi kamar da gaske. Hujja ke gare ni ƙwarara. Kai ne ma ka sa aka kashe Madambera, daga bisani kuma ka kashe Sabo da hannunka. To yanzu na san ka motsi ne, domin ko da alama ka ci kai, ko ka sha giyar wake ne? A ko ɗaya. Tuni na samu bayanin kafin ma Kilishi ta rubuto min wasiƙa ta sanar da ni komai game da aikace-aikacenka na ta'adda. Nan da nan mutumin naka ya kaɗi ya ce, Kilishi? Ya kai hannu ya ɗauki kofin ruwan nan ya kurɓa kaɗan. Hannunsa na rawa karkarkar. Ya sake min murmushin nan nasa ya ce, Tahir, ɓata lokacinka kawai kake yi. Duk abin nan da kake faɗi ko da gaskiya ne, babu yadda za ka tabbatar da haka a gaban kotu. Na ɗan dakata kaɗan, na je wajen windo na leƙa waje, na hango motoci 'yan mutsi-mutsi suna kaiwa suna komowa a ƙasan wannan gini hawa shida. Na waigo na duba Alhaji na ce, so kake in baka labarin irin ayyukan ta'addar da kake tafkawa? To faɗi mana, me zai rage ni da shi matuƙar dai na samu waɗannan rasidan na hannuna? To bari in faro tun daga farko, tun daga lokacin da ka kashe Faruk. Na koma inda nake tsaye ne gyaran murya, ina tunanin cewa na'urorin ɗaukar sautin suna nan suna aikinsu. Baicin Allah ya sa Kilishi dadiranka ta sanar da ni, da watakila ba zan san haƙiƙanin abin da takardar nan da Faruk ya karɓe suka ƙunsa ba. Allah ya wadata ka yayi ka lauya mai kuɗin gaske, amma kamar sauran yawancin attajirai baka gode wa Allah ba, baka da wadatar zuci, kullum so kake yi ka ƙara samun dukiya. Don haka ka kafa wani babban kamfanin jigila mai rassa a ko'ina a cikin Afirka. Wasa-wasa abin ya girma, ya nemi ya fi ƙarfinka, ka nemi bankinka su baka rancen kuɗi suka ƙi. Ka ɗan kurkurɗa wajen gwamnati, nan ma dai abin ya ci tura. Daga nan ka ga babu abin yi illa ka tuntuɓi Afirka ta Kudu. Ka nuna wa gwamnatin Afirka ta Kudu cewa yadda za su baka rancen kuɗi a asirce, kai kuma za ka zamar musu ɗan leƙen asirin ƙasa. Suka yarda, kai kuma ka zama kamar wakilinsu. Daga lokaci zuwa lokaci kana aika musu da bayanai game da abubuwan da ke gudana a Najeriya. Duk da kana sane da cewa yin hakan cin amanar ƙasa ne. Na saurara kaɗan na tambaye shi yaya yake ji? Ya yi kasake yana kallo na kafin ya buɗe baki na ci gaba da cewa daidai lokacin da marigayi Janaral Murtala ya karɓe mulkin ƙasar nan, sai aka tsara dokar hana kowace irin hudda da Afirka ta Kudu. Kamfanoni da 'yan kasuwa masu cinikayya da Afirka ta Kudu suka takura ainin. Da 'yan sanda suka karɓi mulki kaji kishin kishin cewa ana ɗaukar sunayen waɗanda suke hudda da ƙasar Afirka ta Kudu kuma za a hukunta su. Sai cikin ka ya ɗori ruwa, kasancewa ba kawai kana cikinsu ba ne, a har leƙen asiri kake musu. Don haka hankalinka ya tashi ka horance. Ka sa aka yi wa Speta Nur, babban jami'in 'yan sanda mai binciken wannan al'amari, dukan ka oƙa, sannan aka je ofishinsa aka yi ɓuruntu amma ba aka komai ba. Daidai wannan lokaci ne Faruk ya bayyana cikin wannan sha'ani naka. Har yanzu ban tantance da yadda aka yi Faruk ya shigo ciki ba, amma watakila za ka yi mini bayani daga ƙarshe. Ba mu da masaniya Faruk ya sulale ya tafi Iko, inda bisa ga kyakkyawan zato ya tattauna da Speta Nur. Wannan duka ya faru ne gabanin a tafi da Nur ƙasar waje. Ban san irin abin da suka tattauna a kai ba, amma dai na san ba zai rasa dangantaka da kai ba. Daga can Iko Faruk ya saɓi zarce zuwa Kano, inda ya karɓi wata wasiƙa da aka aiko maka daga Afirka ta Kudu. Dama kuma kana sauraron wannan takarda. Bayanin kasafin kuɗin kamfani na shekara ka aika musu su gani, bayan sun gani suka dawo maka da shi tare da wata takarda watakila mai neman ka aika da rahoto a game da wasu al'amura na musamman. Da samun wannan takarda sai Faruk ya ɗaukanta, ya yi wa Nura waya daga Kano ya sanar da shi halin da ake ciki. Amma abin da Faruk bai sani ba a hannunka yake. Duk lokacin da wani ke magana kana jin duk abin da yake cewa. Don haka ka samu bayanin da Faruk ya wa Nura. Nan da nan ka sa aka kamo maka Faruk.
Yaranka suka fahimci raunin Faruk game da sha'anin mata. Ka yi ƙoƙarin cinna masa Madam Bera don ta san yadda za ta yi ta yaudari Faruk ta karɓe waɗannan takardu daga wurinsa. Amma da yake ta Allah ba taka ba, sai Madam Bera ta yi siɓil da baka ta yi wa Faruk magana kai tsaye. Shi kuma da ya farga da halin da ake ciki, ya nuna maka in ka san wata baka san wata ba. Lokacin da Madam Bera ta bayyana maka gazawarta, sai ka sa aka kama Faruk aka bashi matuƙar wuya. Duk da haka dai bai bada kai bori ya hau ba. Ganin cewa yanzu Faruk ya ɗago al'amarinka, ka ji tsoron kar ya tona maka asiri, don haka kasa aka bashi guba, aka yi masa duka har ya mutu, sannan aka yayyafa masa ruwan giya, aka ja shi aka je aka jefar da shi a gefen titi. Don haka kasa jama'a har da 'yan sanda suka ɗauka cewa Faruk ya sha giya ya bugu ne, yara suka jajjefe shi har ya mutu. Wai kai mai dabara ko? Alhaji Abdullahi ya nuno ni da yatsa, hannu na rawa ya ce, zancen banza kake yi, domin ku baka da wata shaida akan wannan. Na yi murmushi, na kuma ji daɗin ganin ya fara kaɗuwa. Na ce masa, akwai saura ai, ɗan saurara kaɗan. Daga nan sai kai tunanin lalle ni ne kaɗai Faruk zai iya aikawa da waɗannan takardu. Amma kifi ya rigaya ya ganka mai jar koma. Faruk ya sake gwada maka ya fi ka basira tun a lokacin ya fahimci halin da ake ciki. Ya je bayar da ajiyar takardun a masaukin alhazai na Kano, ya kuma aika da rasitan zuwa wajen ƙanwasa da ke can ƙasar Saliyo. Faruk ya san cewa da wuya ka bar shi da rai, amma duk da haka saboda tsananin kishin ƙasar haihuwarsa ya wance kalar da kai. Ina ma a ce yau yana raye tare da mu a cikin wannan ɗakin. Na sa ido na duba Alhaji, na ga duk jikinsa ya yi sanyi, na ƙara ɗaure fuska na ci gaba. Duk abin nan ka samu Sabo ka mayar da shi karen farautarka, shi kake biya ya maka duk wani aika-aika da kake buƙata. Kai kuwa kana harkokinka kamar mutumin kirki. Ba yadda za a yi wani ya yi maka mummunan zato, yaya ko za a yi maka wani mummunan zargi, Alhaji mai kuɗi mai alkhairi wanda ke kai mutane da dama ƙasar Makka su sauke farali, sannan ya fitar da zakka ya kuma biya wa yara kuɗin makaranta. Ai kai bawan Allah ne, sadauki mai taimakon jama'a. Da ka kaddara wa ranka cewa Faruk ya aiko mana takardun nan, sai kai maza kai mana waya daga Kano, ka ce akwai wata babbar magana da ta taso kuma kana so in zo mu tattauna. Saboda ka riga ya ka sani ina ɗaukaka kamar uba ne, kuma ba zan ƙi yin duk abin da ka sa ni ba. Amma haƙiƙa abin da ka so shine ka ji ko ina da takardun nan masu haɗari a gare ka, ka zira ni cikin binciken wata ƙungiya da babu ita, babu ma dalilinta. Bayan ka riga ya ka umarci yarinyar ka Kilishi ta san yadda ta yi ta yaudare ni da ba ta labarin takardun da Faruk ya ce ya baka. Ka yi mana shirin tafiya Iko don ka ba wa Sabon damar tunkara ta da maganar. Sabo shi ma ya iyaka ƙoƙarinsa, ko da yake da kamata ya yi a ce ya ɗago lamarin tun lokacin, amma ban yi zaton kai ɗin nan wanda kake tamkar uba a garin za ka iya yaudara ta ba. Daga bisani na fara shan jinin jikina lokacin da Sabo ya yawaita cewa lallai kada in kuskura in yi wata hudda da kai. Sa'ilin nan ne na fara tunanin lallai bakin ku ɗaya. Alhaji ya ajiyar zuciya, ya waiwaya ya kalli ƙato. Lokacin da ka fahimci lallai da gaske nake yi dangane da binciken sanadiyar mutuwar Faruk, ka ce ka yarda za ka taimaka mani na sadu da Madam Bera a gidan yashi. Daga nan kuma sai ka sa aka kashe ta. Banda kai da Ingozi da Kilishi, babu wanda ya san zan tafi gidan yashi. Kilishi ko dama ita ce ke kawo maka rahoton duk inda na shiga. Da ka fahimci Madam Bera za ta tona maka asiri, sai ka sa aka kashe ta. Amma kuma ka ɗauki hotona lokacin da nake ƙoƙarin cetonta. Da wannan hoton Sabo ya nemi ya goga mana baƙin fenti. Ban yi mamaki ba da ka taimaka min na samu shiga gidan yashi, domin ka yi zaton ba zan samu ganin Madam Bera ba. Domin a iya saninka ya kamata a ce ta tashi zuwa New York. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya domin jin yadda wannan dambarwa za ta ƙare. A madadin wanda ya sada da ku, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, mai Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.